Concept of democracy is built upon the idea that the people are sovereign and power belongs to them. However, since the people cannot exercise this power directly, they elect some amongst them to exercise it on their behalf.
Babu shakka al'ummar jihar Sokoto sun yarda da wannan tsari na demokaradiyya.
Haka ɗin ne ma ya sanya al'ummar jihar Sokoto suka yi fitan farin ɗango suka yi maka ruwan ƙuri'u a shekarar 2015.
Da shike mutum ne mai tausayi, ko da ya hau gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, sai da ya tabbatar da ya biya dukkanin basussukan da tsoffin ma'aikata, wato 'yan fansho, suke bin gwamnatin jihar ta Sokoto.
A yanzu haka gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal
tana kammala shirye-shiryen sake baiwa 'yan fensho kuɗaɗensu.
Dangane da batun ayyukan da gwamnatinsa take yi wa jihar mu ta Sokoto kuwa, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya bara.
Ina da ƙudurin ƙara tabbatar da ingancin waɗannan ayyuka da aka yi, waɗanda ba gama ba mu gama su, waɗanda ya kamata mu ɗora a kai mu ɗora. Kuma in Allah da za mu yi da hankali sosai wurin sha'anin ilimi, sha'anin aikin gona da sha'anin ganin cewa al'umma sun samu ci gaba ta yadda kowa zai iya samu abin da yake yi.
Ba shakka abin da yi ne. A wani yunkuri da gwamna Aminu Waziri Tambuwal yake yi wajen ganin ya mai da jihar Sokoto aljannar duniya, ya ba da aikin kwangila na manyan gadoji har guda biyu a cikin garin Sokoto.
Waɗannan gadoji babu shakka za su sanya jihar Sokoto ta ci gaba da kasancewa a kan gaba a yankin da take a matsayinta na babbar yaya.
Waɗannan gadoji za a yi su ne kamar haka.
Ɗaya a shataletalen Rijiyar Ɗorawa, ɗaya kuma a shataletalen Daddima.
Ga taɓa kalashi.